Kundin cinikayya, littafi na 10. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah ka yi daɗin tsira a bisa shugabanmu, annabinmu, annabin rahama, annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da halinsa da sahabbansa da ma waɗanda suka bi shi ta farke madaidaiciya daga yanzu har zuwa ran tashar kiyama. Littafin kundin cinikayya, a littafin da ya gabata mun dakata ne daidai inda murmushi wanda ya fi kuka ciwo Zara ta saki, sannan ta ce, kuskure. Kenan kuskure ne don na tsaya domin kada a ci zarafin mahaifiyata? Kuskure ne dukan ɗan sandan da bai san daraja da kima ta uwa ba? A shirin da ya gabata, idan masu saurare ba su manta ba, wurin ne muka dakata. Yanzu kuma za mu ɗaura ba tare da ɓata lokaci ba. Kuskure ne dukan ɗan sanda da bai san aikin shi ba. Wai shin tukunna ma ka san wace ce uwa kuwa? Uwa ita ce ɗaukar ciki wata 9, shayar da yaro, ita ce malamar mu ta farko a duniya. Sannan cinyarta shine wajen ɓatawan mu idan muka yi fitsari ko kashi. Ta raine mu, ta tarbiyyantar da mu, ta ba mu kulawa wanda babu wanda zai iya yi mana. To a kan me zai sa ba za mu daraja ta ba? Idan abun da na aikata wa wannan ɗan sandan kuskure ne, to shi ma ɗin abun da ya aikata kuskure ne. Don haka ni da shi masu laifi ne gaba ɗaya, dole a hukunta mu, ni da shi. A don ya kasance ɗan sanda akan bai bashi hakan bai bashi damar ya ci zarafin mace ba. Ko da uwa ɗaya, ba ma wannan uwar ba, ko da wata uwar ya ƙara zaga, sai na tabbatar da na fasa masa baki. Buɗe littafin alƙali ya tare da yin rubuce-rubucensa a ciki, ɗago da kansa alƙalin ya yi, sannan ya ce, duba da yanayin da abin da kika aikata, sannan duba da kotu ta yi na cewa ke mace ce, kotu za ta sassauta miki hukunci. Hukuncin da wannan kotun ta yanke ita ce za a kai wannan budurwa zuwa gidan gyaran hali da ke garin Kano, za ta zauna a can na kimanin tsawon shekara guda tare da aiki babu sassautawa. Wannan shine. Zaro idanuwa Zara waje ta yi, sannan ta ce, shi kuwa ɗan sandan fa ba za a masa hukunci ba kenan? Kamata ya yi jami'ai mata su kama ta jami'ai mata suka yi tare da fitar da ita daga cikin kotu a lokacin da ta fara wasu maganganu, sannan suka sanya ta a cikin motan 'yan sanda tare da rufe motan. Shigewa cikin mota DPO ya yi tare da ƙarewa Zara kallo, sannan ya ja dogon tsaki. Ta yadda motan jami'ai suka yi tare da barin harabar kotu, yayin da 'yan jarida da mutanen wajen suka bi motocin 'yan sanda da kallo suna ta hahaska su. Kai tsaye hanyar garin Kano suka nufa da ita bayan an yanke mata hukunci. Bangaren daji kuwa, bayan da jami'an gwamnati Musa Muhammad sun shigo cikin jeji suka fara harbe-harbe, duk wani babba dabban da suka yi kicibus da shi suna sakawa a cikin mota sosai, suka fara kashe dabbobi cikin jejin, yayin da babu abun da ke tashi a cikin daji sai karar bindiga. A sa'in da ɓangare guda kuwa dabbobi suka fara yi ta kansu ta ko'ina gudu suke yi. Amra da ke kwance kusa da dutsen da sunanta ke rubuce ta jiyo karan bindiga, da sauri ta miƙe tsaye, sannan ta fara gudu tana nufar inda suka jiyo karar bindigu. Zuwanta ke da wuya ta ga an kashe ga baki ɗaya namun jeji da ke cikin wannan daji ta ɓangaren. Cak ta tsaya yayin da hawaye suka fara zariya akan kuncinta. Wani irin razananniyar ƙara ne ta saki tare da buga tsalle ɗaya ta dira akan ɗaya daga cikin jami'ai. Nan take ta fara kokowa da su, yayin da ta saka hannayenta wanda ke ɗauke da zarazaran farcina ta fara yagar su da shi, tana ta karcanar su. Aka ci gaba da yagar fatar jikinsu babu ƙaƙƙautawa. Kururuwa ta yi tare da yin tsalle ta haye kan bishiya. Nan take ta janyo sanda da ke cikin bishiyar mangwaro da ke tsakiyar wajen. Ɗaukar sandan ta yi wanda da matuƙar girmansa sandan nan, sannan ta dira a ƙasa. A zafafe ta fara buga musu wannan sanda ɗaya bayan ɗaya tare da dukansu da shi. Nan take wasu daga cikin jami'an suka ja da baya, ganin cewar tabbas idan suka ci gaba da tsayuwa za ta hallaka su ko kuma za ta yi musu illa sosai sosai. Ɗaukar bindiga ɗaya daga cikin jami'an ya yi tare da saita saitin ƙafarta, sannan ya harbe ta. Nan take ta faɗi ƙasa tare da sakin wata iriyar azababbiyar ƙara wanda ya karaɗe wurin sosai. Haka suka ji Zara ta kurma wata iriyar ƙara mai matuƙar firgitarwa a cikin mota. Jikinta ne ya soma kakkarwa yayin da haƙoranta na sama ya fara dukan na ƙasa. Nan take zazzaɓi ya rufe ta yayin da jikinta ya soma rawan ɗari. Nan take ta faɗi a cikin mota sumammiya, babu alamar tana numfashi. Mamaki ne ya kama jami'ai da DPO da ke cikin motan ganin lokaci ɗaya ta kurma ihu tamkar mai aljanu. Bangaren Safira kuwa suna zaune a falo suka ga ta faɗi tare da sakin azababbiyar ƙara. Zumbur gaba ɗaya suka miƙe tare da nufar kanta da sauri. Nan take suka ga ta dafa kanta yayin da zazzaɓi ya rufe ta, ta fara shure-shure hannunta dafe da cikinta. Nan take suka ga ta daina yin shure-shuren ma gaba ɗaya. Zuwa kusa da ita Aliyu ya yi tare da saka hannuwansa a saitin hancinta.
Ganin bata numfashi ya sa shi saurin ɗago da kansa, sannan ya ce, "Safira fa ta suma." "Suma kuma?" cewar mom. Sannan ta ƙara da cewa, "Wai me yake faruwa ne?" Mom ta yi tambayar damuwa bayyane akan fuskarta yayin da ta riƙe Safira ƙam a jikinta. "Wallahi Allah ban sani ba. Anya yarinyar nan bata da aljanu kuwa?" Aliyu ya faɗa. Kallon sa Daɗi ya ce, "Gaskiya bana tunanin tana da aljanu, saboda a wannan ƙasar babu aljanu balle ma maye, kuma bata taɓa zuwa Najeriya ba, balle na ce a can ta ɗebo aljanu." Kallon baka da hankali Aliyu ya bi shi da shi, sannan ya ce, "Okay, wato a iya Najeriya ne kaɗai ake samun aljanu ko? Gaskiya Daɗi, ya kamata ka koma Islamiyya ko ka dinga shiga YouTube ko Chrome kana koyan abubuwa da ya danganci addinin Musulunci, don na kamar ma har yanzu da sauranka." Kallon sa Daɗi ya yi sannan ya ce, "Na je Islamiyya? Ai na je Islamiyya kuma har ma na yi sauka, sai dai kan ba a ƙasar Najeriya ba. So a wannan ƙasar ta America na taso." Kallon su gaba ɗaya mum ta yi ta ce, "Yanzu ba irin wannan magana ya kamata ku yi ba, yanzu ya kamata a ce ku san abun yi domin dai ta farfaɗo. Tun ɗazu nake jijjiga ta, har yanzu ba ta numfashi. Don Allah ku taimaka, ba na son na rasa ‘'yata ɗaya tilo." Kallon ta Aliyu ya cikin tattausan murya da tausayawa ya ce, "Na fahimci yadda kike ji, mom. Yanzu mafita ɗaya muke da shi, dole ne mu je Najeriya domin a yi mata maganin gargajiya. Idan muka ce za mu yi a nan, sanadiyan haka 'yan sanda za su iya kama mu, domin za su ɗauka cutar da ita za mu yi. Hakan na iya sawa su kai mu maƙargama ma. Yanzu mafita ɗaya ce, shine mu je Najeriya domin wannan maganin gargajiya ne kawai za a yi, domin shi kaɗai ne zai iya yi mata aiki." Kallon sa Daɗi ya ce, "Maganin gargajiya kuma? Gaskiya ba za a ba wa ‘'yata irin wannan ƙazaman maganin ba, saboda ni duk ban yarda da ire-iren waɗannan magungunan da na kalla ake yi wai shine maganin gargajiya ba." Girgiza kai Aliyu ya yi sannan ya ce, "Ko ka yarda ko kar ka yarda, dole ne mu je Najeriya domin a yi mata magani. In ba ma za ka je ba, to shikenan, za mu iya rasa ta." Jin an ambaci za a rasa ta ya sanya mum ta miƙe zumbur tare da nufar fat ɗinta. Sai da ta ɗau lokaci kafin ta fito daga cikin ɗakin. Ta fito. Fitowa ta yi sanye da hijabi, yayin da hijabi ɗaya na hannunta. Ƙarasowa wajen ta yi tare da durƙusawa ta sanya wa Safira hijabi a jikinta. Miƙewa ta yi tsaye sannan ta ce, "Yanzu me ya rage? Maza ku shirya mu tafi." Kallonta Aliyu ya ce, "Ai kuwa ba mu haɗa kayayyakin da za mu tafi Najeriya da su ba." Kallonsa Daɗi ya ce, "Kada ma ka damu da wannan, zan saka 'yan aiki na su aiko mana su. Amma ka san da cewa ba ma da biza, kuma kuɗaɗe ba sa aiki a wannan ƙasa, domin idan ka ce za ka ba su kuɗi za su kama mutum ne. Sannan kuma ta ya ma za mu je a filin jirgi da ita haka, domin fa kwata-kwata fa ba ta numfashi? Ba ka yi tunanin cewa 'yan sanda za su yi zargin cewa ko sace ta ma muka yi ba? Yanzu dole ne ma mu nemi abun yi, domin shaidan takardun aure shi kaɗai zai tabbatar da abin da ya kamata. Takardun haihuwar ma'aurata da masu dogaro, hotuna da ke nuna kyakkyawar alaƙa da dangi da abokai," cewar Aliyu. Kallon Daɗi mum ta yi sannan ta ce, "Yanzu menene abun yi kawai, ba dogon surutu ba?" Ta tambayi Daɗi. Amsa Daɗi ya bata da cewa, "Ina da aboki ɗan sanda a can airport, sannan kuma ina da wani ma wanda ma na san idan ma na roƙe shi zai ba mu biza, tunda dai gaba ɗaya muna da passport. Yanzu kawai dai abin da za mu yi, mu je can ɗin. Na san da cewa idan ma suka ganta za su gane ta, domin dai sun san ta sosai ko a cikin ofis ɗin. Sun san ta sosai a cikin ofis ɗina, suna zuwa su ga fotonta a ajiye akan tebur, so za su gane ta cewar ‘yata ce." "Tom shikenan, yanzu dai waye ma zai ɗauke ta?" Mum ta tambaya. Amsa Aliyu ya bata da cewa, "Kada ma ki damu, ni zan ɗauke ta." Yana kaiwa nan ya shiga cikin room ɗinsa, sai da ya ɗau kusan rabin awa bai fito ba, sannan daga bisani ya fito cikin ƙananuwan kaya wanda suka yi matuƙar karɓan jikinsa. Nufar inda suke yayi sannan ya saka hannuwa tare da ɗaukar Safira, sannan ya yi hanyar waje da ita. Ganin haka ya sa su Daɗi suka mara masa baya bayan sun ɗauki makulli. Kai tsaye inda motocin gidan suke Aliyu ya nufa. Danna makullin motar Daɗi yayi, nan take motar ta buɗe da kanta. Ganin hakan ya sa Aliyu saka Safira a cikin motar, yayin da gaba ɗayan su Daɗi ma suka shiga cikin motar. Tada motar Aliyu yayi, yayin da gate man ɗin ya buɗe musu ƙofa, daga bisani suka fice daga cikin gidan gabaki ɗayan su. Ba su nufi ko ina ba sai hanyar airport. A Najeriya kuwa, "Menene ka aikata haka, ofisa? Me yasa zaka harbi yarinyar nan bayan da cewa Gwamnan Musa Muhammad ya ce baya son ɗansa ya san da cewa mun zo mun kori dabbobi da ke cikin dajin nan?" Ofisa, da haka ka faɗa, don haka ka faɗa haka ya faɗi haka. To baka ga ma yadda ma take tsalle akan bishiyoyi ba kamar biri? Na san ma ba za mu iya kama ta ba, idan ma muka ce ma za mu kama ta za ta illatar da mu ne. Ka ga irin abun da ta rinƙa yi mana. Ba ni da wani zaɓin ne ma, shi yasa ma na harbe ta a ƙafa.
Wannan laifinka ne. Yanzu idan Masa Umar ya sani ma na san mata mu ta ƙare, domin wallahi sai mun girbi horo mai tsanani. Wayar sai ji tana ringin, ɗaukar wayar yayi daga cikin aljihunsa, sannan ya ɗaga kiran tare da kara wayar a kunninsa ya ce, "Hello." Daga ɗayan ɓangaren aka ce, "Maza maza ka ce da sauran jami'ai wajen nan su bar wajen, domin dai kuwa Sa Umar ya nufi hanyar wajen yanzu." Zaro ido jami'in yayi tare da katse wayar, sannan ya kalli sauran jami'ai ya ce, "An kira yanzu an ce wai mu bar nan wajen domin Sa Umar yana tahowa nan wurin yanzu." Ai da sauri suka matsar da Amara wanda ke yashi kafarta sai fidda jini yake gefe, sannan cikin ƙwarewa suka fara shiga cikin motoci tare da tada mota suka bar harabar wajen gabaki ɗaya. Bai ɗauki Umar lokaci da yawa ba ya ƙaraso wajen, guri ya samu a cikin dajin sannan ya yi fakin. Fitowa ya cikin izza sannan ya rufe ƙofar mota, dafe zuciyarsa ya cikin ranshi ya ce, "Ban san dalilin da yasa zuciyata take ta bugawa da ƙarfi ƙarfi ba, amma yanzu tun da dai na zo na san hankali na zai kwanta," ya faɗa tare da fara tafiya a cikin dajin. Sai da ya yi tafiya mai ɗan nisan gaske kafin ya isa wajen kogin da ke cikin daji. Tsayawa ya yi jin yadda dajin ya ɗauki shiru, mamaki ne ya kama shi jin babu koda kururuwan wani dabba a cikin dajin, sai dai tsuntsaye wanda suke ta wis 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 a haka a sama. Ƙarasawa inda kogin yake yayi, take idanuwansa ya sauka kan dutse da ke kusa da kogi. Dab da dutsen ya je ganin kamar a rubuce akwai abun da aka rubuta a jikin dutsen. Durƙusawa yayi tare da shafa sunan da ke jikin dutsen. Murmushi yayi sannan ya ce, "Kenan sunanta Amra, nice name." Miƙewa ya tsaye sannan ya bar wajen. Tafiya ya so mai yayin da ya fara arangama da dabbobin da ke yashi a ƙasa an kashe. Mamaki ne ya kama shi ganin dabbobi da ke daji yashi a ƙasa cikin jini. Daga nesa ya hangi Amra da ke kwance kusa da jikin bishiya, zaro idanuwa ya waje yayin da ya tafi da gudu tare da isa inda take kwance. Yana zuwa ya durƙusa tare da aza kanta a kan cinyarsa. Tattaɓa fuskar ta ya so mai, "Amra, Amra, me yasa me yake? Wane ne ya miki wannan aikin?" Ɗaukar ta yayi cak tare da nufar inda motar shi yake da ita. Saka ta yi a cikin mota sannan shi ma ya shiga tare da tuƙa motar sannan ya bar harabar wajen gabaki ɗaya. Kai tsaye asibiti ya nufa da Amra. Bangaren su Zara kuwa suna isa Kano ba su nufi ko ina ba sai asibiti suka nufa. Nan take nurses suka saka ta a gadon marasa lafiya tare da shigar da ita cikin ɗaki. Nan take suka fara mata aiki ta yadda numfashinta zai dawo daidai. Saka mata oxygen suka yi tare da bata allurai. Cikin ƙanƙanin lokaci numfashinta ya dawo. Alluran bacci suka bata ta sha ta yi bacci. Fitowa likitoci suka yi suka bar Zara kaɗai a ɗakin. Miƙewa DPO ya yi sannan ya dubi ɗaya daga cikin likitoci ya ce, "Me yake faruwa ne? Ya jikin nata?" Amsa likitan ya bashi da cewa, "Lafiya ƙalau, mun yi nasarar ceto ranta domin dai ko yanzu haka har ta samu bacci." Hamdala DPO ya yi sannan ya ce, "Yanzu za mu iya shiga mu ganta?" "Eh, za ku iya, amma dan Allah banda hayaniya." Yana kaiwa nan ya bar wajen. Shiga ciki gabaki ɗaya suka yi yayin da suka tarar da ita akan gado. Zaro idanuwa gaba ɗaya suka yi ganin ba ta kan gado. Kallon jami'ai DPO ya ce, "Me yasa ma muka yi sakaci har ma ta fece daga nan wurin?" Daga sannan suka ji muryarta daga sama tana cewa, "Yallaɓai DPO, gani na fa a nan." Zara ta faɗa tana mai sakin murmushi. Kallon ko ina suka yi basu ganta ba. Nan take suka mai da kallon su akan gado. Kallon DPO ya ce, "To taya kuma kika dawo kan gado bayan ma ba nan?" Murmushi Zara ta ce, "Taya kuma? Ku ne dai baku duba ba da kyau, amma ni dai kan ina nan ban je ko ina ba." A jin zuciya DPO ya sauke sannan ya ce, "Shine kenan, to taso mu tafi tunda dai kin samu lafiya." Murguɗa baki Zara ta yi sannan ta ce, "Ku fita to zan yi wani abu." "Duk abun da zaki yi ki yi, babu inda za mu je." "Wato so kike ki gudu ko?" Haɗe rai Zara ta yi ta ce, "Idan na gudu ina zan je? Wa na sani a wannan garin? Zan yi turo su ne shi yasa." Sha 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 kawai, DPO ya faɗa tare da fitowa daga cikin ɗakin. Ficewa sauran 'yan sandan masu ma suka yi daga cikin ɗakin. Tsaki Zara ta ja ta ce, "Tsohon banza kawai, idan an girma a san an girma." Ya tsaya yana biye wa sa'annin 'ya'yansa. Guduwa ce kuma ma ya zama dole domin tabbas sai na gudu. Haka kurum za a kai ni wani gidan gyaran hali sai ka ce ma wacce take da rashin ɗa'a, ta faɗa tana waige-waige. Nan take wani dabara ya faɗo mata, tashi ta yi ta tsaye tare da nufar ƙofar window sannan ta buɗe tare da fita a wajen.
Yes, ta faɗa cike da farin ciki. Sauri sauri take domin ta fice daga cikin asibitin. Babu zato babu tsammani ta ji an rungumo ta ta baya. Zaro ido waje ta yi tare da juyawa, nan take gaban ta yi wani mummunar faɗuwa. Yayin da zuciyarta ya fara dukan uku uku, take ta tsinci kanta cikin bakon yanayi. Sakinta matar wacce ta yi burzuzu da gashin kanta tamkar mahaukaciya ta yi. Kallon ta matar ta yi ta ce, "Ki fitar da ni daga nan, ni ba mahaukaciya ba ce, kin ji? Ina so na koma ga ahalina, ina son na ga yarana." Nan take jikin Zaran yayi sanyi, dubar matar ta yi ta ce, "Ki yi haƙuri ki koma, magani suke miki fa," ta faɗa tana mai ƙoƙarin barin wajen. Da sauri likitoci suka ƙaraso wajen suna mai rirriƙe matar. Kallon Zara suka yi sannan suka ce, "Ki tafiyar ki yarinya, ita ɗin mara lafiya ce, kada ki damu da duk abin da za ta faɗa miki." Girgiza kai Zara ta yi tare da ficewa daga cikin asibiti. Ta rasa me yasa ma tun da ta ga wannan matar hankalinta ya kasa kwanciya kwata-kwata, gabaki ɗaya hankalinta a tashe yake. Zama ta yi a bakin titi tana mai hasko matar a cikin idanuwanta. To wannan matar wace ce? Ta tambayi kanta. Basarwa ta yi sannan ta ce, "To koma wace ce, ina ruwanki Zara, ki yi abin da zai fishe ki kawai." Dafe cikinta ta yi jin yadda yake murɗawa saboda yunwa. Daga nesa ta hangi shopping mall, da sauri ta miƙe tsaye sannan ta ce, "Dole na je na ci wani abun don ba zan zauna da yunwa ba," ta faɗa tare da nufar wajen. Nan take ta ga fadawa da securities na fitowa daga cikin wajen, yayin da ta ga mutanen wajen gaba ɗaya sun duƙa a ƙasa. Shiga cikin wajen ta yi yayin da ta ga kowa gwiwarsa a ƙasa, sakin baki ta yi tana kallon su. To meye waɗannan mutanen kuma na ga kowa a durƙushe? Ko da yake wannan ba damuwarki ba ce ba fa, ta faɗa tana mai ƙara shigewa cikin wajen kawai hankalinta kwance. Can na hangi ma'aikacin wajen a durƙushe a ƙasa, ƙarasawa ta yi wajen sannan ta ce, "Ina son a bani snacks ko lemo, duk abin da kuke da shi wanda ma zai ƙosar da ni." Alama mutumin ya yi mata da ta yi shiru. Hangame baki Zara ta yi ta ce, "Ban gane ba, na ce ka zo ka saida min da abu ka ce wai na yi shiru, saboda me? Ko kyauta kuke bayar da kayan naku ne?" Ta faɗa cikin ɗaga muryar ta irin alamar za ta yi masa rashin kunya. Daga sama ta ji an ce, "Wane ne yake wannan tsawon?" Nan take mutanen wajen suka sha jinin jikinsu. Juyawa ta yi da zimmar zuwa ta ɗauki abin da ranta yake so, nan take idanuwanta ya sauka kan wani handsome mature guy mai jini a jika. Kallon ta yi da idanuwansa masu matuƙar rikitarwa sannan ya ce, "Me yasa ke baki tsuguna ba bayan kowa da ke cikin nan ya durƙusa min? Kin san wane ne ni?" Sakin baki Zara ta yi sannan tana mai bin shi da kallon rainin wayo. Kallon sama da ƙasa ta yi mishi sannan ta ce, "Face of all, matsa min daga hanya," ta faɗa ranta a matuƙar ɓaci. Ƙara tunƙaro inda take yayi sannan ya ce, "Idan na ƙi matsawa fa, kin san waye ni? Ni ɗin Yarima ne, understand?" Dariya Zara ta kashe da shi sannan ta ce, "Au, haba, da gaske kai Yarima ne? Amma san ma baka yi zubin 'yan sarauta ba. Ka san ma da irin su suwa kake kama kuwa? Kana kama ne da 'yan dako, domin dai kuwa wannan kayan da ke sanye a jikinka to shine 'yan dakon Jigawa suke sawa," ta faɗa tana mai kuma fashewa da wani kalan dariya a karo na biyu. A fusace ce Yariman ya ce, "Za ki san ma ni kika gaya wa wannan maganan yarinya? Yarima kike buɗan baki kike gaya ma magana irin haka ko?" Nan take yanayin Zara suka sauya zuwa ɓacin rai sannan ta dube shi baki ɗaya ta ce, "Idan kun isa ku tunƙaro inda nake." Ɓangaren Umar, Umar na isa asibiti likitoci suka saka Amra kan gado yayin da suka shiga yi mata aiki domin cire bullet ɗin da ke kafarta. Fita yayi tare da komawa cikin mota sannan ya nufi hanyar gida. Da mugun gudu yake tuƙa motan yayin da yake ji kamar ma ya tashi sama domin zuwa inda mahaifinsa yake. Mintuna ƙalilan ya yi masa a gida, ko gama fakin bai yi ba ya fita daga cikin mota tare da nufar hanyar gida. Ƙafarsa na dama ya isa tare da ɓalla ƙofar falo. Nan take mahaifin nasa tare da jami'ai da ke cikin wajen suka miƙe tsaye. Kallon su gaba ɗaya Umar ya yi sannan ya ce, "Me yasa kuka je kuka kashe kowane halitta a cikin wannan dajin? Ba na ce ba na buƙatar wajen nan ba? To me yasa za ku kuma komawa wajen? Why? Why Abba? Me yasa za ka aikata haka?" Ajiyar zuciya Gwamna Musa Muhammad ya sauke sannan ya ce, "Na yi hakan ne saboda farin cikin ka son." Girgiza kai Umar ya ce, "Farin ciki na? Ka yi hakan ne saboda farin cikin ɗanka? Baka ji kunyar abin da ya fito daga bakinka ba? Ka tsayar da Farin cikin wasu domin samar min da gurɓatacciyar farin ciki mara ɗorewa, kuma a hakan kake kiran kanka ɗan siyasa? Shin dama haka shugabanci suke? Haka kuma shugabanni suke? Waɗanda ma ba su ji ba sa gani kuma ba su da imani? To gaba ɗaya ku saurare ni ku ji, muddin wannan yarinya ta mutu ba zan ƙyale kowanne mutum daga cikin ku ba, hatta kai Abba. Kuma sannan wannan farin cikin da kake faɗa to za ka rasa shi ne na har abada, domin kuwa dai ba za ka sake sanya idanuwanka a kaina ba. To lallai kan ƙaƙa ƙara ƙaƙa, ga akuya ga kura. Mu haɗu da ku a cikin shiri na gaba domin jin yadda za ta kasance.